Yusuf, al-Imamu Abdullahi ibn Yusuf, an gane? Al-Imamu Abdullahi ibn Yusuf ya karantar da mu hadisi. Shi ko Abdullahi dan Yusuf ya ce an ba'anan Laithu dan Sa'ad ya karantar da mu. A zahiri anan Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, saboda Abdullahi ibn Yusuf guda biyu ne suka shahara. Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi mutumin ƙasar Masar, akwai kuma Abdullahi ibn Yusuf, Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi da kuma Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, wannan mutumin Misra. Abdullahi ibn Yusuf har wayo kuma mutumin ƙasar Sham. Su biyu ne, al-muttafiq wal muftariq. Mutum biyu ne amma sunansu ɗaya. To ɗaya mutumin Misra ne, ɗaya kuma mutumin Sham. To gashi ya ruwaito hadisi daga wurin malami na Misra, sai na ce a zahiri ta yiwu, domin biyun dukansu suna ruwaya daga Laisu ɗan Sa'ad, kuma dukansu fiƙa ne, dukansu amintattu ne, sunansu ɗaya, kuma dukkansu malaminsu guda ɗaya, kuma suna ruwaya daga gare shi. To in ka gani in ba an bambance ba, sai ka ce a zahiri, sai in ka tsawaita bincike sannan sai ka gano ta hanyar bibiyar wasu isnadoji. Sai ka ji wani almajiri in ya zo sai ce wane, sai bambance. Amma ba a bambance ba, yanzu misali irin yanzu abin da yake, sai ka ji an ce Shek Gumi ya ce, Shek Gumi ya ce. Masu faɗin haka yanzu a zamanin yanzu suna nufin Dr. Ahmad ɗan gidan Abubakar Gumi. To mu kuma da muka yi zamani da Abubakar Gumi, mu kuma muka ji Shek Gumi ya ce, muna nufin shi Abubakar Gumi ɗin. To kaga in baka bambance ba, wani lokacin sai mu kasa gane wanne kake nufi. To shine suke cewa al-muttafiq isman wal muftariq shakhsan.